Zama na amana aka so ga masoyan juna. Zama na lumana ni da ke mazaunata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Abokin Miji na wallafar Aisha Muhammad Altu. A ɓangaren Fa'iza, murmushi kawai ta yi, ta sake gyara zamanta, ta jingina da jikin kujera tana sauraron hirar tasu. Bayan sun yi salar azahar ne suka dawo falo suka zauna suna kallo sama-sama suna hira. Wanda hirar tasu gaba ɗaya akan business ɗinsu ne, inda Hajiya Amina ta miƙa wa Ladidi makullin motar ta ce, "Ungwa Ladidi, je ki mota ki ɗauko min jaka." To ta ce, kana ta amshi makullin ta fice. Babu daɗewa ta dawo da wata babbar jaka kamar Ghana must go a hannunta. Ta ajiye, sannan ta bata makullin ta koma kicin ta ci gaba da aikinta. Ita kuwa Hajiya Amina tura jakar ta yi gaban Fa'iza tana faɗin, "Ganan kayanki wanda ban samu kawowa ba tuntuni, a gafarce ni." Cikin jin daɗi da tarin ganin darajar ta, Fa'iza ta ce, "Na gode momi, Allah ya ƙara buɗi ya saka da alkhairi." Dukkaninsu suka amsa da amin. Kana Hajiya Nazifa ita ma ta yi mata godiya sosai, ta ce, "Babu komai, ai yi wa kai ne." Sai yamma sosai sannan Hajiya Amina ta yi musu sallama ta tafi gidanta da ke Tudun Wada. Ita kuwa Fa'iza sai dare bayan sallar isha'i sannan Hajiya Nazifa ta saka Habu direban ta ya ɗauke ta ya mayar da ita gida da jakar kayan da Hajiya Amina ta bata. Tun daga wannan rana kusan kullum sai Hajiya Nazifa ta kira Fa'iza a waya sun gaisa kuma ta ji lafiyarta, sannan kuma ta tambaye ta ko sun yi waya da Faruk. Ita kuma sai ta ce mata eh kawai, saboda ta san shi ma ba gaya mata zai yi sun yi waya ko ba su yi ba, wanda tun da ya tafi ko da wasa bai taba gwada kiranta ba, ita kuma ko ta kira shi baya ɗagawa. Da haka har ta gaji ta haƙura ita ma da kiran, ta daina kiransa, tunda ko text ta yi masa baya mata reply. Tun abin yana damunta har ta dawo ta saki ranta, ta ajiye damuwarsa a gefe, ta ci gaba da harkokinta kamar babu abin da ke damunta. Bayan wata 2 a haka rayuwa ta yi ta tafiya, inda a ɓangaren Faruk da Fa'iza babu wani canjin da aka samu. Dan tun da ya tafi tsawon watanni 2n nan bai taba gwada kiranta ba ko sau ɗaya. Sai dai kullum suna waya da Muhsin da mominsa, wacce ita ma take ta shirye-shiryen komawarta Saudiya. A ɓangaren Faruk kuwa, kwanansa 3 a Legas wani sako ya fito ɗauke da sunayen mutanen da za su samu halartar wani kwas a wata makarantar horas da injiniyoyi da ke can jihar Delta da ke kudancin Najeriya, wanda ya kasance shi ma sunansa yana ciki. Ya yi matuƙar murna da farin ciki ganin wannan signal ɗin ya ɗauki sunansa, wanda kuma ake son su yi reporting zuwa makarantar nan da mako ɗaya. Muhsin shine mutum na farko da Faruk ya fara kira ya gaya masa, sannan ya sake bashi amanar Fa'iza kafin ya kira mominsa ita ma ya gaya mata abin da yake faruwa. Ita ma ta yi farin ciki sosai, ta kuma kira Fa'iza ta sake jaddada mata kan ta ci gaba da yi masa addu'a, wanda a bakinta take jin tafiyar da zai yi. Ranar ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita. A kuma ranar ne ta sake tabbatar da cewa Faruk bai san darajarta da kimarta ba, kuma ta yi alkawarin ita ma ta daina damun kanta a kansa. Cikin wannan lokacin ne kuma Fa'iza ta yi fama da wani zazzafan zazzaɓi cikin dare wanda ya sa ta rasa gane kanta. Ta daina jin daɗin komai, ballantana da ya kasance ba ta da kwanciyar hankali kwata-kwata. Ko abinci ba ta iya ci sosai, duk ta rame ta ɗashe, ta yi wani irin fari, ta yi fayau da ita. Sai dai ta ƙara wani sihirtaccen kyau, ko ina na jikinta ya ciko, har wasu daga cikin kayanta ma sun daina shigarta. A hankali komai yake tafiya yayin da abubuwa da dama suka faru, ciki kuwa har da gabatowar Ramadan wanda ya kasance saura kwanaki 10 cif a fara azumi, inda Faruk ya kira Hajiya Nazifa ya sa aka siya kayan abinci masu yawa aka tura da shi Kano gidan su Fa'iza, sannan ya tura wa Muhsin kuɗi shi ma ya ce ya sai na gidansa da kuma na gidan Inna Atika ita ma ya kai mata. Sai Fa'iza wacce Hajiya Nazifan ce da kanta ta haɗa mata kayan azumi jibgi guda ta kai ta sa aka shirya mata a store ɗinsu. Don yanzu Fa'izan ba ta wannan zazzaɓin cikin dare, sai dai wani irin mugun cin abinci da take yi a yanzu. Shi yasa take dafawa da yawa ta ajiye a kula, da ta ji yunwa sai ta ɗauko ta ci abinta. Yau Juma'a wacce ta yi daidai da saura kwanaki 4 ko 5 a fara azumi, misalin ƙarfe 3 na yammaci, Fa'iza na zaune a falo da kular abinci a gabanta tana ci tana kallo. Wayarta da ke ajiye a gefenta ta soma ringin. Cikin sanyin jiki wanda yanzu ya zamo ɗabi'arta, ta miƙa hannu ta ɗauki wayar tana dubawa, sunan Momi ta gani yana yawo akan screen ɗin wayar tata. Da sauri ta ɗaga tana faɗin, "Momi na, barka da rana." Daga can ɓangaren Hajiya Nazifa ta amsa mata cikin tsananin jin daɗi tana faɗin, "Yauwa, barkan mu dai ɗiyar albarka, ya kaɗaici?" Cikin murmushi ta ce, "Alhamdulillah Momi na, ya ƙoƙari?" Hajiya Nazifa ta ce, "Alhamdulillah, mun gode Allah. Yau kin ji ni shiru ko?" "Wallahi ina Kano ne, na je ganin wasu kaya da aka shigo min da su. Da yau zan dawo, amma umman ki ta hana ni, dole sai na kai gobe insha Allahu, tunda sassafe zan taho." Cike da farin ciki Fa'iza ta ce, "Momi, yanzu kina gidanmu ne? Ina ummata da momin mu? Ina kuma abba na?" Ta jero mata tambayoyin lokaci ɗaya tana dariyar farin ciki.
Cikin dariya Hajiya Nazifa ta ce, "To yanzu wace tambayar daga ciki kike son na amsa?" Ta ce, "Duka momina." Hajiya Nazifa tana dariya ta ce, "To duka suna nan lafiya, sun ce a gaishe ki. Kuma na roƙar mana arziki gobe insha Allahu da Khadija za mu taho sai ta taya ki zama ku yi azumi tare, tunda ta gama jarabawarta kuma an ba su hutu sai jiran fitowar sakamako. Kuma ke ba a san ranar dawowar mijinki ba. Kin gani kuma jibi zan koma, gara ki samu wanda zai zauna kusa da ke." Cikin tsananin jin daɗi Fa'iza ta ce, "Allah sarki momina, na gode matuƙa, Allah ya biya ki ya saka miki da mafificin alkhairi. Amma Abba ya yarda kuwa?" Ta faɗa cike da fargaba don ta san halin abban nasu, baya barin su fita in dai ba makaranta za su ba ko wani bikin dangin su, shi ma sai inda umma ne ko kuma da momin su za a fita. Amma in dan su kaɗai ne baya taɓa yarda, shi yasa ba ta tunanin zai bar Khadija ta zo har Kaduna domin kawai ta zauna tare da ita. Jiyo murnar momin su da ta karɓi wayar ne ya katse mata tunaninta. Cikin zumuɗi ta ce, "Momina, momin mu, Abba ya yarda a taho min da Khadija?" Ta ce, "Ya amince Fa'iza, amma ya ce ana yin sallah da kwana ɗaya za ta dawo gida." Wata irin ƙara ta saki cike da farin ciki tana faɗin, "Alhamdulillah, na ji daɗi momin mu, babu komai wallahi, na gode sosai, Allah ya ƙara girma." Ta amsa da amin. Daga nan suka ci gaba da hirarsu, inda a nan ne ummanta ta karɓi wayar suka gaisa, take gaya mata kayan azumin da Faruk ya aiko musu da shi mota guda. Don ko da wasa Hajiya Nazifa bata gaya mata ba, aiko ta yi murna sosai kuma ta ji daɗi. Don haka suna gama wayar ta tura masa text ɗin godiya da addu'ar Allah ya ƙara masa buɗi da ɗaukaka. Tana ganin text ɗin ya tafi ta ajiye wayar ta ci gaba da cin abincinta cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Bayan ta gama ta miƙe da plate ɗin a hannunta ta mayar kicin. Ta sha ruwa ta fito ta zauna a falo ta ci gaba da kallo. Tana cikin kallon NEPA suka ɗauke wuta. Cike da baƙin ciki ta tashi ta wuce bedroom ɗinta don ta ɗan watsa ruwa. Saboda yanzu kwata-kwata ba ta shiri da zafi ko yaya yake, nan da nan za ta fara jin zufa ta ishe ta, shi yasa ba ta iya zama da kaya a jikinta, sai dai ta saka yar yaloluwar vest ta ɗaura zani ko kuma ta saka ƙaramar riga mara nauyi, tunda ta san babu mai shigowa gidan daga ita sai mai gadi, kuma shi yana can bakin gate, sai idan ta gama abinci ne take zira hijabinta ta fita ta miƙa masa nasa ta dawo. Tana gama wankan ta jiyo ana kiran sallar la'asar, don haka ta ɗauro alwala ta fito, komai bata tsaya shafawa ba. Ta zura rigar ta saka hijabi ta hau darduma ta tayar da sallah. Bayan ta idar bata tashi a gurin ba, ta ci gaba da jan casbaha sai da ta ji zafi ya fara addabar ta, kana ta miƙe ta cire hijabin jikinta tana jin numfashi sakamakon wani irin zafi da ta ji ya kume ko'ina, zufa sai tsiyayo mata take yi ta ko'ina. Da sauri ta zare rigar jikinta ta ɗauki tawul ta ɗaura ta koma ban ɗaki don ta sake watso ruwa ko za ta ji sanyi. Tar da tsaya ban ɗakin ruwa na sauka a jikinta har sai ta ji ɗan dama dama jikinta ko'ina ya ɗauki sanyi kafin ta ɗauro tawul ɗin ta fito da wani ƙaramin riƙe a hannunta tana goge fuskarta, tana jin wani irin sanyi ta ko'ina yana ratsa ta. A hankali ta ƙarasa gaban wardrobe ɗinsu ta buɗe ta zaro wata ƙaramar riga mai buɗaɗɗen wuya da hannun vest ta saka, sannan ta ɗaura zani ta naɗe gashin kanta. Ta saka hular net a kanta ta fice daga ɗakin ta nufi kicin. Ruwan zafi ta dafa ta juye a flask kamar yadda ta saba, don yanzu kullum sai ta dafa. Da daddare ta kai ɗaki ta ajiye saboda tashin da take yi tsakar dare neman abinci. Sannan ta ɗauki kofi da cokali, kana ta ɗebi kayan ti ta fice ta kai ɗaki. Kasa haƙura ta yi sai da ta haɗa ti ɗin ta sha, sannan ta haye gado ta kwanta tana danna wayarta. A hankali a hankali bacci ya soma fasgarta tana yaki cewa ganin bacci yana neman ya ci ƙarfinta ne kuma gashi yamma ta yi, hakan ya sa ta sauka daga kan gadon ta ɗauki wayarta ta fice daga ɗakin zuwa falo. Sai ta shiga kicin ta ɗebo dambun naman da Hajiya Nazifa ta aiko Ladidi da shi jiya, kana ta ɗauko ruwa mai sanyi ta dawo falon ta zauna. Ko gama daidaita zamanta bata yi a kujerar falon ba, ta ji an buɗe ƙofa an shigo gaba ɗaya ba tare da neman izini ba. Da sauri ta ɗaga kai tana kallon ƙofar tana mamakin wani mai ƙarfin hali ne wannan zai shigo mata gida haka kai tsaye ba tare da ya tsaya neman izinin ta ba, saboda yanzu ta daina kulle ƙofar, a buɗe take barinta ba ta rufewa, tun da dama saboda Muhsin ne take kulle ƙofar. To kuma tun ranar da ya zo ya ɗauki Faruk ya kai shi airport bai sake dawowa gidan ba, shi yasa take barin ta a buɗe ba ta kullewa ta saka ki. Tana ɗagowa kawai sai ta ga Muhsin tsaye a gaban ta kyam yana jifanta da wani mayan kallo yana sakin wani shu'umin murmushi. A zabura ta miƙe tsaye cikin tsananin mamaki da tsoro ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, lafiya zaka shigo min gida haka tsulum ba tare da neman izini ba?" Ta faɗa a tsorace tana kallon sa. Wani irin munafikin murmushi ya saki kana ya ƙara matsowa gaban ta ya haɗe fuska kai tsaye ya ce, "Lafiyar kenan malama, kuma dan mutum ya shigo gidan da yake da iko da shi dole sai ya nemi izinin wani wanda yake a ƙarƙashin alfarmarsa?" Ya ƙara she maganar yana zama akan kujerar da ta tashi. Saurin matsawa ta yi gefe tana kallon sa kafin ta ajiye plate ɗin hannunta ta harɗe hannayenta duka a ƙirjinta ta.
Tana faɗin, "Naga ai wanda zaka zo gidan domin sa baya nan ko? Naga kuma baka ajiye komai a gidan ba, ballantana ka ce ka zo ɗaukar sa ne." Ajiyar zuciya ya sauke yana sake gyara zaman sa ya ce, "Ni ko nake da ajiya a gidan nan Fa'iza, tun daga kike ce babbar ajiyata wacce na daɗe ina muradin ɗaukar ta tun ba yau ba." Gabanta ne yayi mummunan faɗuwa, ta dafa kirjinta tana faɗin, "Allahumma ajirni fi musibati, a'udhu billahi minash shaitanir rajim." Kawai Muhsin sai ya yi murmushi ya nuna kansa lokaci ɗaya ce, "Ne kike yi wa ta'awizi?" Ta ce, "Ai ka fi shaiɗani haɗari kuma ka fi shaiɗan makirci. Me ya kawo ka cikin gidana har ka shigo min falo?" Ya yi murmushi ya ce, "Ke ma na tabbatar kin san abin da ya kawo ni, tun daga kin gaya wa abokina cewa ina neman ki, tabbas ba ƙarya kika yi ba Fa'iza. Abin da kika gaya masa gaskiya ne, amma sai dai kuma kin yi kuskure, baki san matsayina a gurin Faruk ba, kuma baki sanya aka yi na mai da Faruk haka ba, wanda na tabbata ko zaki kwana kina gaya Faruk cewa na kusance ki, Faruk ba zai taɓa yarda da ke ba, saboda ni magana ta ta fi tasiri akan maganar ki." Fa'iza ta kalle shi a ɗage ta ce, "Saboda mene? Kai har ka isa ka shiga tsakanina da Faruk? Wallahi baka isa ba, kayi kaɗan ka ce magana ta ba ta da tasiri a gurin mijina." Ta ƙarashe maganar tare da watsa masa wani matsiyacin kallo. Dariya ya fashe da ita ya ce, "Fa'iza, kina yaudarar kanki ne kawai. Gara tun wuri ki cire wani tunani a ranki, ki daina yaudarar kanki da wani hasashen ki na banza da wofi, ki kuma daina neman ɓata wa kanki lokaci. Ki tsaya ki saurare ni akan buƙatar da na zo miki da ita. Na farko, ko ki bi ni ta lalama ki amince da ni akan cewa na riƙa zuwa gidan nan kullum ina kasancewa da ke a duk lokacin da na so a kuma lokacin da na ga dama." Cikin tsananin tashin hankali Fa'iza ta toshe kunnuwanta tana maimaita, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a'udhu billahi minash shaitanir rajim." Ta faɗa tare da juyawa da sauri za ta wuce bedroom ɗinsu. Da sauri ya tare ta ya sha gabanta, ta ja da baya da hanzari tana dafe kirjinta kafin ta saki wani murmushi mai cike da bakin ciki lokaci ɗaya tana faɗin, "Dama ai na san dole wannan ranar za ta zo min, kuma ko mu daɗe ko ba jima dama na tanadi zuwanta a kowane irin yanayi, tunda na daɗe da fuskantar abin da yake zuciyarka, shi yasa na yi hasashen fargar da makauniyar zuciyar Faruk ɗin da ya ɗauke ka wata tsiya a rayuwarsa, ya mai da kai wani ɓangare na jikinsa, ya fitar da kai daga ƙangin rayuwa, ya mai da kai mutum mai daraja wanda yake fifita darajarka fiye da ta ni matarsa, bayan kai a gurinka san ba haka bane. Dan tun ganin farko da na yi maka na gane babu gaskiya a zuciyarka. Daga yanayin kallon Faruk da kake yi, duk wani mai tunani zai gano abin da yake zuciyarka, wanda ba komai bane face tsantsar hassada da kyashi da bakin ciki da suke ɗawainiya da kai suka hana ka sukunin rayuwa. Shi yasa a duk lokacin da kuka haɗu sai ka yi ƙoƙarin kushe wani inganci da nasabarsa, wanda shi a zuciyarsa kwata-kwata ba haka abin yake ba. Dan duk wanda zai zauna da Faruk sai ya fahimci a zahirinsa da baɗininsa bai da wani cikakken masoyi amini shaƙiƙi wanda yake ji da shi da ya kai masa Muhsin a kafaɗin duniya, wanda kai kuma a gurinka ba haka abin yake ba. Ba ka da wani maƙiyi abokin adawa wanda ka tsana kake ji kamar ka kashe shi irin Faruk." Wata irin dariya ya bushe da ita, kana ya miƙe yana tafa hannuwansa yana yi mata alamar jinjina ya ce, "Tabbas kina da ganewa, ashe haka kwakwalwarki take da ja, dama ban sani ba. Lallai yau na ƙara tabbatar da cewa da ni kika dace ba da wannan kidahumin mijin naki ba. Kuma na yi matuƙar farin ciki jin kin gano rashin gaskiya ta akan Faruk, kuma na yi murna da kika gano ina son ki. Rashin ganin fuska ne a gurinki ya hana ni nuna miki manufata tuntuni. Saboda haka yau ɗin nan babu inda zaki je kuma baki da hanyar tsira. Ki buɗe kunnuwanki da kyau, zan miki wasu bayanai." Fa'iza ta fashe da kuka ta ce, "Haba Muhsin, kai wani irin mutum ne? Wallahi sai na gaya wa Faruk, ko da ba zai yarda da magana ta a yanzu ba, na san dole wata rana gaskiya za ta yi halinta." Ta ƙarashe maganar tare da juyawa ta rarumo wayarta da ke kan kujera za ta kira Faruk. Muhsin ya yi dariya ya ce, "Ki kira shi, ban hana ki ba, ki sa masa handsfree ya ji dukkan abin da yake faruwa, kuma ki sanar da shi gana a gidanki na zo don na yi miki fyaɗe. Ina mai tabbatar miki cewa kina son igiyar aurenki da Faruk ta tsinke, saboda ko Faruk ya ji muryata ba zai taɓa yarda da ke ba. Ke ce maƙaryaciya a gurinsa, ni kuma ni ne mai gaskiya." Ta ɗago cike da mamaki tana kallon sa ya ce, "Kar ki yi mamakin duk abin da na gaya miki gaskiya ne. Ni nake juya ragamar rayuwar Faruk, wanda ko Hajiya Nazifa uwarsa da ta kawo shi duniya bata isa ta juya rayuwarsa kamar yadda nake juya ta ba." Ya faɗa yana takowa cike da izza, ya ƙara so gabanta ya tsaya yana kallon cikin idanuwanta a ƙoƙarinsa na son su haɗa ido da ita don kwallonsa ya sami yin tasiri a gare ta, wanda daman tun daga gida ya shafo abinsa, kuma ya zo ne da shirin cewa wannan karin ne lokacin da zai cika burinsa akan Fa'iza. Ya ce, "Kin ganni nan, ni ke saka Faruk kuma ni ke hana shi, Kuma dukkan abin da na ce shi yake yi, bana baki a gurinsa, ko me na yi fari ne a wajensa. Faruk na riga na mallake shi a tafin hannuna. Abin da baki sani ba shine yau zan warware miki. Ni bana zama da Faruk tsakani da Allah. Na yi abota da shi ne kawai saboda dukiyar ubansa da kuma jawo ni da yayi jikinsa saboda tausayin halin rashi da muke ciki. Ya inganta rayuwata da komai na jin daɗin rayuwa. Sannan ya fantama da ni, ni ma na shiga sahun 'ya'yan masu kuɗi ana damawa da ni saboda wannan ƙangin talaucin da na taso a cikinsa bai dace da ni ba. Kin ji dalilin da yasa na rabu da shi, amma ni ko alama ban taɓa ƙaunarsa ba. Tun lokacin da na haɗu da shi na fara tunanin hanyar da zan bi don in ga na kere shi, na fi shi da komai, amma sai ban samu hakan ba. Sai da na girma ina tare da shi sannan na shiga kai sunansa gidan malamai na suka tsaface min shi a tafin hannuna, ya zama sai yadda na yi da shi. Ita kanta Hajiya Nazifan nayi na yi na juya ta, amma abin ya gagara saboda ita ɗin mai yawan ibada ce, ba ta sakaci da addu'a. Shi kuma Faruk yana da sakaci da addu'a kuma bai da yawan ibada, shi yasa na samu nasara a kansa. Amma da na samu nasara akan ita kanta Hajiya, ai da yanzu babu wani labarin ta sai buzunta. Fa'iza, ke kika dace da ni, Faruk kwata-kwata bai dace da ke ba, saboda tun da na fara ganin ki na tabbatar da cewa irin matar da nake da burin aure ce. Fa'iza, ke nake so, saboda ni ne na dace ki zauna da ni, ki bani farin ciki da jin daɗin rayuwa, ba Faruk da bai san darajar ki ba. A tun ganin farko da na yi miki na saka kwaɗayi a raina, kuma na tabbatarwa da kaina sai na kashe wannan kishirwar da ke raina a kanki. Saboda haka Fa'iza, ya zama dole ki tsaya ki saurare ni. In ma ki bani haɗin kai mu zama miji da mata a ɓoye, in ma ki kira Faruk ki gaya masa, ina mai tabbatar miki da cewa igiyar auren ki ta tsinke, za ki zama ƙaramar bazawara sakin wawa, ki koma gida. Ki zaɓa a cikin biyu, ko tsira da aurenki ko kuma aurenki ya lalace. Zaɓi biyu gare ki, za ki iya yarda na riƙa zuwa gidan nan mu zama miji da mata a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba. Idan kuma kika ki yarda a yanzun nan a kuma daidai wannan lokacin, zan miki fyaɗe. Kuma ko da kin kira Faruk ba zai taɓa yarda da kalamanki ba. Daga ƙarshe ke ma za ki shiga wani hali, domin ina ƙara tabbatar miki da cewa a kaina Faruk zai iya sakin ki, ba saki ɗaya ba, ba biyu ba, har saki uku. Wani irin dum Fa'iza take jin saukar maganganunsa masu kama da almara a cikin kunnuwanta. Lallai biri yayi kama da mutum. Ta fara zargin cewa tabbas daman Faruk abubuwan da yake yi ba cikin hayyacinsa yake yin su ba, amma idan ba haka ba, ta ya zai dinga fifita aboki fiye da matarsa har ya iya ɗaukar ragamar rayuwarta da komai ya damƙa wa aboki? Kawai sai ta fashe da kuka kafin ta saki wani murmushi mai ciwo ta ce, Allah ya fi ka, baka isa ba kuma ni ba mazinaciya ba ce, na san mutuncin kaina, na san mutuncin aurena. Kuma da kake cewa ka mallake Faruk, Allah yana ganin ka. Tabbas asiri gaskiya ne, yana tasiri, amma ka sani akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da abin da kai wa Faruk zai karye kuma ya fahimci cewa kai makiyinsa ne ba wai masoyinsa ba. Sannan da kake ƙoƙarin tsorata ni, wallahi dukkan abin da zai faru da ni sai ya faru da ni, amma kai baka isa in baka kaina ba. Na gwammace in daraja kaina, ko da aurena da Faruk zai kare akwai Allah kuma yana nan yana kallon ka. Karkace kansa yayi ya shiga kare mata kallo yana shafa gemunsa kafin ya tsaida mayatattun idanuwansa akan kirjinta. Wani irin lashe bakinsa ya shiga yi kamar wani tsohon maye, kana ya kalli cikin ƙwayar idanta lokaci ɗaya yana faɗin, awu, kin gwammace a yi ta ƙarfi kenan, ya faɗa cike da rainin wayo tare da watsa mata wani shegen kallo. Wani banzan kallo ita ma ta watsa masa kafin lokaci ɗaya ta juya da sauri za ta wuce tana kakkare jikinta. Saurin biyo ta yayi a baya yana ƙoƙarin kamo hannunta, ta fusge a fusace tana ƙara ɗaga ƙafarta da sauri za ta shige bedroom ɗin nasu, yayin da zuciyarta ke wani irin tsalle tana dokawa kamar za ta faso ƙirjinta ta fito. Cikin zafin nama ya sha gabanta ya tsaya yana watsa mata wani makirin kallo mai cike da tarin ma'anoni kafin ya miƙa hannu zai janye hannunta da ta kare jikinta. Da sauri ta hankaɗe shi gefe, jikinta na rawa za ta kwasa da gudu ta fara ɗakin. Wani irin fusga ya yi mata ba shiri ta dawo da baya ya haɗa ta da bango ta ƙwalla wata irin razananniyar ƙara sakamakon wani irin buguwa da ƙashin bayanta ya yi. Ta dafe cikinta da sauri wanda take jin kamar an tsira mata wani abu a cikin nata. Kallon dama kin tsaya kin daina wahalar da kanki ya shiga watsa mata kafin ya fara ƙoƙarin raba ta da rigar jikinta. Da sauri ta riƙe hannunsa ta shiga girgiza masa kai. Cikin sarƙewar murya ta ce, don girman Allah ka yi haƙuri, kar ka nemi keta min haddi, ka taimake ni, ka rufa min asiri, ka dubi girman Allah, kar ka nemi taɓa jikina. Ta ƙarashe maganar tare da fashewa da wani irin kuka mai cin rai. Lokaci ɗaya tana ƙoƙarin ƙwatar kanta daga tsatsauran riƙon da ya yi mata. Saurin hankaɗa ta yayi ta afka cikin bedroom ɗin ta faɗi ƙasa. Miƙewa ta yi da sauri cikin fitar hayyaci za ta Shige ban ɗaki ya tare gabanta yana binta da wani mayan kallo. A tsorace ta fara ja da baya baya yana binta, tana girgiza masa kai har ta kai ƙarshen bango ta haɗu da jikin gado. Ta fashe da kuka tana ɗaga hannayenta sama cikin rawar jiki tana faɗin, "Kar ka sake ka matso kusa da ni Muhsin, dan Allah Muhsin, kar ka keta min haddi. Na roƙe ka dan girman Allah, dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka wulaƙanta ni. Ka tuna ko me Faruk yayi maka, bai cancanci irin wannan sakayyar daga gare ka ba." Ta faɗa tana sake fashewa da kukan tausayin kanta, yayin da a gefe guda kuma take jin wani irin muguwar tsanar Faruk lokaci ɗaya na diran mata a zuciya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zama na amana aka so ga masoyan